Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 27 ga watan Zulƙida, shekara ta 1441 bayan hijirar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Yulin shekara ta 2020 haihuwar Annabi Isa. Ga labaran bi da bi. An bayyana samun ƙarin mutane 55 da suka kamu da cutar COVID-19 a jihar Kano jiya Juma'a. Ma'aikatar lafiyar jihar ce ta sanar da haka ta cikin shafinta na Twitter. Kazalika sanarwar ta ce mutane 20,649 aka yi wa gwajin cutar a jihar. Haka kuma an samu mutane 1,386 da suka kamu da cutar tun daga lokacin da aka samu ɓullar cutar a jihar. Cutar ta yi ajalin mutane 53, yayin da kuma mutane 1,071 suka warke, sai kuma 262 da suke a killace a yanzu. Jihar Kano ita ce jihar da aka fi samun warkewar masu ɗauke da cutar coronavirus, kamar yadda cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC ta sanar. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da bayar da shanu biyu ga duk wani ɗan bindiga da ya ajiye bindigarsa ƙirar AK-47 a jihar. Gwamnan jihar Bello Matawalle ne ya sanar da haka a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A baya gwamnan ya yi wa 'yan bindiga afuwa tare da yin sulhu da su don kawo ƙarshen zub da jini a jihar. Zuwa yanzu 'yan bindiga sun hallaka akalla mutane 8,000 a jihohin Zamfara, Sokoto da kuma jihar Kebbi tun daga lokacin da suka fara kai hare-hare akan mazauna jihohin. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a jihar Kano ta bayyana cewa ɗalibai shida cikin rukunin ba za su maimaita hidimtawa ƙasa na shekara ta 2019. Shugabar hukumar reshen jihar Kano Aisha Muhammad ita ce ta sanar da haka. Kazalika ta bayyana cewa ɗalibai 2,677 su ne suka kammala aikin hidimtawa ƙasa hidima ba tare da tangarɗa ba. Hukumar kula da yi wa ƙasa hidima a Najeriya ta dakatar da tura masu yi wa hidima ƙasa zuwa wurare sakamakon annobar COVID-19 da ta shigo Najeriya a watan Maris. A nan kuma an samu tashin bam a garin Malumfashi da ke jihar Katsina, arewacin Najeriya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Isa Gambo Isa ne ya sanar da zargin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gambo Isa ya ce ana zargin bam ne ya fashe a wata gona. Haka kuma ya bayyana cewa tashin bam ɗin ya yi sanadiyar mutuwar yara biyar, 'ya'yan wani mutum mai suna Alhaji Adamu Yammawa, tare da jikkata yara shida, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Kuma tuni aka garzaya da waɗanda lamarin ya shafa zuwa babban asibitin garin Malumfashi. Zuwa yanzu rundunar ta ce tana gudanar da bincike akan faruwar lamarin, a cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar. Kuna sauraron labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku tukan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗaura. Ma'aikatar ilimi a Najeriya ta sanar da makarantu masu zaman kansu su tabbatar sun kammala cika duk wata ka'ida da aka saka musu nan da zuwa 29 ga watan da muke ciki. Ma'aikatar ilimin ta sanar da haka ne ta bakin mai magana da yawun ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Ijoba. Ƙaramin ministan ilimin ya ce makarantun su samar da dukkanin kayan yaƙi da cutar coronavirus, sannan a duba yiwuwar buɗe makarantu a Najeriya. An rufe makarantun ƙasar nan bayan samun ɓullar cutar COVID-19, lamarin da ya sa har yanzu makarantun suke a kulle. Daga ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 18 ga kowanne watan Yuli domin tunawa da tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu marigayi Nelson Mandela. Kazalika majalisar ta bayyana Mandela a matsayin baƙar fata da ya yi gwagwarmaya don samun 'yancin Ƙasar tare da tabbatar da adalci a Afirka gaba ɗaya. Mandela ya shafe shekara 26 a gidan yari sakamakon nuna ƙyama ga Turawan mulkin mallaka a ƙasar Afirka ta Kudu. Daga baya ya kuma mulki ƙasar bayan ya shaƙi iskar 'yanci. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Leeds United ta dawo buga gasar Premier ƙasar Ingila bayan shafe shekara 15 tana buga gasar Championship sakamakon koma baya da ta samu. Kafin faɗawarta gasar Championship, ƙungiyar ta buga gasar zakarun nahiyar Turai, ciki har da wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta yi waje da ita. Leeds United ta reni manyan 'yan wasa da dama, ciki har da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United Alan Smith da kuma shahararren ɗan wasan gabanta Viduka. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Abubakar Murtala Ibrahim ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad da na gabatar nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.